Assalamu alaikum, daga naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Ku biyo ni yanzu nan za mu fara yin bidiyon insha Allah.
Na ce zan koya muku yadda za ku saita Facebook ɗinka. Idan ka saita Facebook ɗinka da kanshi zai shiga ya goge kanshi, amma sai ka mutu. Ma'ana mutuwa wacce nake nufi, mutuwar da za ka mutu a sa ma lakafani a saka a cikin kabari. To da zarar an yi maka wannan, in dai ka saita, to shi ma Facebook ɗin naka zai je ya goge kanshi saboda mai shi ya mutu insha Allahu. To dalilin da yasa na ce yana da kyau mutum ya saita Facebook ɗin shi, domin idan Allah ya sa ya mutu Facebook ɗin shi ya goge kanshi. Saboda dalili ko shine kamar haka: za a ga waɗansu mutanen suna ta yaɗa abin da ba daidai ba a addinin musulunci a cikin Facebook. Za a ga suna yaɗa alkhairi wani zubin, wani zubin suna yaɗa abin da Allah yake so, wani zubin kuma suna yaɗa abin da Allah baya so, wani zubin suna yaɗa abin da manzon Allah yake so, wani zubin suna yaɗa abin da manzon Allah baya so. To kaga babu dacewa a ce ka mutu ka bar baya da ƙura. Ma'ana ƙura, ka mutu Facebook ɗinka yana ɗaukar labarin ka yana yaɗawa a duniya bayan ba ranka. To dama dama ma idan alkhairin ne ka riga ka yaɗa, to kaga zai ci gaba da yaɗa alkhairin ka, kana samun wata lada ta musamman insha Allah. Tunda duk abin da ka rubuta a Facebook wallahi sai an tambaye ka kan shi a filin hisabi. To yanzu sai ku biyo ni a hankali, bari mu fara bidiyon. Yawwa, gashi na shiga cikin wayata. Bari in nemo Facebook ɗin nawa in nuna muku gurin da za ku shiga. Saboda gaskiya babu dacewa a ce yau mutum ya mutu Facebook ɗin shi kuma ya zo yana yaɗa mai abin da ba shi dace ba gaskiya. Yawwa, to yawwa, da farko kun ga Facebook ɗin mu nan. Kun gan shi ko? To sai ka danna tsakiya akan shi kamar haka. Na'am. Yawwa, idan ya buɗe, ku biyo ni a hankali, ba sauri ake ba. Sai ka tafi can sama wajen wata yanka yanka ga can guda uku sama daga ɓangaren damanka haka. Yawwa, kun ganta na zo kanta ko? Nan gurin kenan. Yawwa, nan gurin. To sai ka taɓa shi haka. Idan ya buɗe, kun ga nan profile ina ne. Ga wani abokina kuma amini na ko maƙocina, Aminu Abubakar Ɗanja kenan. Wannan mutumin da kuke gani wallahi masoyina ne na zahirin gaskiya. Aminu, ina ma fata alkhairi. Yawwa, to bayan setting ɗinka, bayan can yanka yankan da ka taɓa ɗazu ya buɗe, sai ka dawo nan, sai ka shara ta haka. Za ka nemi wani gurin da aka rubuta settings and privacy. Yawwa, ka gan shi nan, nan gurin. Ka gan shi nan. To sai ka danna tsakiya a nan gurin. Yawwa, bayan ya buɗe ma nan guraren ya kawo ka wannan pejin, sai ka nemi inda aka rubuta settings. Yawwa, a'a, ga yana, kun gan shi nan, nan gurin kenan. Nan, kun gan shi nan. To yanzu nan shi zaka danna tsakiya akan shi nan guraren, nan shi zaka danna tsakiya akai, sai ka danna tsakiya. Yawwa, sai ka share a hankali. Bari in kawar da arrow ɗin nan kada ya tare muku, kasance ba kwa gani na jikin sama. Yawwa, sai ka share a hankali, ka taho a hankali. Za a ga wani guri inda aka rubuta, yawwa, kun gan shi nan, an rubuta account ownership and control. Ka gan shi nan, nan guraren. Kun gan shi nan, nan guraren. Sai ka danna tsakiya a nan guraren. Yawwa, idan ya buɗe, to kun ga ga wasu layuka ne an kawo guda uku. Ma'ana, kun ga da wannan na farkon nan, kun gan shi? Ga kuma na biyu, kun gan shi? Na biyun nan, in ka zo za ka karanta da kyau za ka ga abin da yake nufi. Ga kuma na uku, kun gan shi? To a wancan layin na farko na can sama a shi muke, akan shi muke magana. Sai mu koma can sama. Yawwa, nan, nan kenan. To nan, ka gan shi? To sai ka danna tsakiya akan shi kamar haka. Yawwa, idan ya buɗe, yawwa, idan ya buɗe, sai ka shara ta sama kaɗan kamar haka. Yawwa, to.
Kun ga mun zo gurin da muke nema. Kun ga nan wannan inda aka rubuta "Delete account after death", to shi za ka shiga nan kenan. To daga ƙasan shi kaɗan in ka duba nan, nan guraren kenan, nan, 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 ga yana an rubuta "Delete after death". Ka gani? "Delete after death", ka gani? To shi za ka shiga, sai ka danna tsakiya akan shi kamar haka. Yawwa, to kun ga gashi yanzu mun zo inda muke nema. Idan ka zo nan, tun daga nan kun ga an sa "Delete after death". Za ku fara karantawa, an ce "If you choose to delete your account", ga nan dai. Da yake kun sani Magaji Mai Nika Ɗan Ja boko bai ishe ne ba sosai, sai haƙuri. Nan sai ku taho nan, kun gani? Ku karanta da kyau, za ku samu amsa. Kun gani? Tun daga nan abin da ya taho nan, ya taho nan, ya taho nan, bakin nan ya koma, ya biyo nan, ya biyo nan, ya biyo nan. To nan tsakiyan shi za ka karanta. To kun gani, ni ban zaɓi in na mutu ya goge kanshi ba. Ni yanzu nawa yana kan in na mutu kada ya goge kanshi ne gaskiya. Kun ga wannan shuɗin da kuke gani nan? Kun ga wannan shuɗin? To bari ku gani. Kun ga ya ce no, bari ku gani. Kun ga ya ce "No, don't delete after death". Wai ni ba na so ko na mutu ya goge kanshi, ni ba na so. Haka ne na zaɓa don koya muku kenan. To yanzu mai zami muna so idan mun mutu, idan ka mutu, Facebook ɗinka ya je ya goge kanshi bayan wasu watanni ko wasu shekaru kamar haka. To sai ka dawo nan, nan layi na ƙasa kenan, an sa "Yes, delete after death", "Yes, delete after death". To sai ka zo ka taɓa nan guraren nan. Kun ga wannan ɗigon, wannan shudu shudun, in ka taɓa nan za ka ga ya dawo nan guraren. To bari dai ka gani. Kun ga ya dawo nan gurin ko? Kun gani? Kun gani? Kun gani? To yanzu me ya rage mi? Yanzu kun ga mun zaɓi "Yes, delete after death". Mun zaɓi idan Facebook ɗinmu bayan mun mutu zai goge kanshi. To sai ka zo nan, sai ka ce save. To yanzu kana danna save a nan guraren, shikenan, har abada kana mutuwa, wallahi bayan wasu shekaru, wallahi tallahi zai goge kanshi da kanshi. Duk duniya ba mai ƙara ganin wannan profile ɗin naka. To kaga muƙaddara idan sharri ka yada, to kaga ka daƙile shi. In kuma alkhairi ka yada, to kaga shi ma dai ka daƙile shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Amma ni ban zaɓi in na mutu ya goge kanshi ba, na zaɓi in na mutu ya dinga rayuwa. Nan guraren kenan. Yawwa, nan ni na zaɓa haka. To sai in dawo in ce save. Nan guraren kenan haka. Yawwa, to kun ga yanzu ni na sai na abina. Yawwa, to da Allah jama'a ku taimaka ku yi min subscribing, sannan ku taɓa alamar like, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode. Da gani naku Taskar Hikima, Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ko kuma ka ce Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Wanda bai kuma gane abin da nake nihi ba zai iya tuntuɓa ta a shafi na na Facebook ko na WhatsApp ko na Twitter. Yawwa, sai ya samu ƙarin bayani a nan insha Allah.